Gushe ba muna kawo bayanai da suke da alaƙa da babban watan nan mai alfarma da muke ta fatan riskarsa, wata mai zuwa, watan Ramadana, da muke addu'a da ƙasƙantar da kai ga Allah da tadarru'i akan Allah ya kai mu wannan wata mai albarka. ‘Yan uwa, hakika muna da kyawawan shafuka na tarihin magabata na ƙwarai, wadda ke nuna mana irin ƙoƙari da jajircewa da sadaukarwa da suke yi waɗancan bayin Allah wurin taimakawa al'umma da addini da kuma yin amfani da dukiyoyinsu da duk abin da suka mallaka wurin ganin sun samu aljannar da Allah subhanahu wata'ala ya yi alƙawarinta wa bayansa na gargadu. Hakika sun koyi wannan karatu ne daga wurin annabinsu, Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sun samu wannan haske ne daga wannan mai reno nasu, babban malaminsu da ya karantar da su wannan karatu mai amfani, kuma karatu da yake da zurfi, wadda ba wanda yake ganewa sai wanda ainihin Allah ya masa gamdakatar, Allah ya mana gamdakatar. Kuma hakika sun sha wuya, sun fuskanci ƙalubale iri-iri kafin su kai wannan matsayi, duk da cewa kasancewar mutum sahabi, Allah ya zaɓi haka zama sahabi, wannan wata irin falala ce ta musamman da Allah yake ba wasu daga cikin bayinsa da ya zaɓa, kamar yadda ya zaɓi annabawa haka ne ya zaɓi sahabbai. To sayyidina Abubakar radiyallahu anhu a cikin sahabban nan shine jagaba, shine madugu uban tafiya na sahabbai. Shi yasa lokacin da duk ya ji wani abu bayani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ƙoƙari ya ga cewa yayi wa sauran sahabbai zarangwana, ya musu fintinkau wurin aikin alkhairin da manzon Allah ya kira zuwa gare shi. Wannan ya zama jikinsa, ya zama hali da ɗabi'a tasa, wanda wannan yasa ya zamanto shine a gaba, shine as-siddiqul akbar, shine khalifatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani hadisi, yake cewa man anfaqa zawjaini fi sabilillah nudiya min abwabil janna. Duk wanda ya ciyar da nau'i biyu na koma menene fi sabilillah, saboda Allah. Malamai sun fassara zawjaini da fassarori mabambanta. Wasu suka ce zawjaini zinare da azurfa, dinar wa darahim. Wasu suka ce zawjaini dinare biyu ko kuma dirhami biyu, duk wani abu guda biyu da ka bayar. Wasu suka ce zawjaini ana nufin ko ma me ka bayar wanda yake mai nau'i daban-daban. Misali, ka bawa mutum riga da takalmi ko da hula. Riga aba ce daban, hula ma abu ne daban. Ko kuma ka bashi abinci, ka bashi ruwa. Abinci abu ne daban, ruwa abu ne daban. To in ka haɗa wa mutum abu biyu, duk wanda ya ba da abubuwa guda biyu fi sabilillahi, za a kira shi ta ƙofofin aljannan nan gaba ɗaya. Mun sani aljanna tana da ƙofofi guda 8. Kaɗan daga cikin abin da mutum zai samu aljanna cikin sauƙi shine in mutum ya gama alwala ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mun san wannan hadisin. Manzon Allah ya ce za a buɗe mai ƙofofin aljanna nan guda 8 gaba ɗaya, a ce ya zaɓi ƙofar da yake so ya shiga. To shi ma wanda ya ciyar da abubuwa biyu, sinfi biyu na ko menene, to za a kira shi ta ƙofofin aljannan nan gaba ɗaya. Kuma a wata ruwaya mala'iku ne za su ce masa, ya kai bawan Allah, abin da kai ɗin nan alkhairi ne. Duk wanda ya zamanto shi masallaci ne, yana yawan sallah, bayan ta farilla yakan yi nafilfili da dare kuma har ma da rana ba a barinsa a baya, za a kira shi ta ƙofar sallah. Akwai ƙofa gate musamman na masu sallah ne. Wanda ya kasance daga cikin masu jihadi, gwagwarmayar tabbatar da addinin musulunci a bayan ƙasa, to akwai ƙofar masu jihadi, shi ma za a kira shi ta wannan ƙofa. Wanda ya kasance ta ainihin wato mai azumi ne, bayan na farilla ma yana bi baya da azunzuman nafila, to akwai ƙofa arrayyan da za a kira shi ta wannan ƙofa a ce ya shiga aljanna ta wannan ƙofa. Sai manzon Allah bai ce du'iya min babi siyam ba, sai ya ce du'iya min babin Rayyan, saboda mai azumi ya sha kishirwa lokacin da yake azumi. To sai aka sawa gate ɗin da ake shiga aljanna ta masu azumi sunanta arrayyan, ma'ana mai ƙosarwa na ruwa, domin daga arrayu ne. Arrayu shine ƙoshi na ruwa. Idan ka sha ruwa ka ƙoshi, ko ka sha madara ka ƙoshi, zaka ce rawaitu, sharibtu ma'a wa rawaitu, na sha ruwa na ƙoshi. Amma in abinci ne ka ci, akaltu ta'ama wa shabi'tu, Larabawa suna nan gaban mu kuma sun san wannan. Wanda ya kasance kuma mai ba da sadaka ne, akwai ƙofar masu sadaka, su ma tana nan ta musamman. Ƙofofi dai ga su nan daban daban manzon Allah ta bayani. Sai na Abubakar radiyallahu anhu da jin wannan hadisi sai ya tashi ya ce, ya Rasulullah, na baka babana da mahaifiyata fansa gare ka. Shin akwai wanda ya ce duk wanda aka kira shi ta waɗannan ƙofofi, wannan mutumin bai da matsala, shi kan ya riga ya sha. Shin akwai wanda za a kira shi ta waɗannan ƙofofi kuwa? A kira shi ta ƙofa ta ainihin sallah, ta ƙofar sadaka, ta ƙofar jihadi, ta ƙofar azumi, ta manzon Allah ya ce akwai, kuma kai ma ina fata kana cikin su. Saboda haka sahabbai irin su Sayyidina Abubakar da sauran ire-irensa suna ayyuka da dukkan wata dama da suka samu. Duk wani abin da ya zo a lokacin da ya zo suna yin sa daidai lokacin da ya zo din. Saboda haka bayan Allah mu dage mu ga mun yi abin da ya kamata mu yi a waɗannan lokuta tun daga yanzu mu fara, saboda mu sabarwa kanmu kafin Ramadana ta zo. Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu yake ba da labari cewa wani mutum ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shin wani mutum ne Allah ya fi son sa, kuma wani aiki ne Allah ya fi so? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, mutumin da Allah ya fi so shine mutumin da ya fi amfanar da mutane. Yana tare da mutane, yana amfanar mutane. Ba kawai kansa yake amfana ba, yana amfanar mutane. Ta kowace irin hanya ta amfanar da mutane yana amfanar su. Aikin da Allah kuma ya fi so, mabuwayi maɗaukaki, shine ka sanya farin ciki wa musulmi ɗan uwanka, ka sa ɗan uwanka musulmi ya kasance cikin farin ciki, ba ka zamanto sanadiyyar baƙin cikinsa ba. A'a, ka sanya shi kai ne sanadin farin cikinsa. Ko kuma ka yaye masa wata damuwa, ya shiga halin ƙaƙanikayi, abubuwa sun masa wato ɗaurin huhun goro, sai ka zo ka kunce shi. Ko ka ainihin wato biya masa wani bashi da ake bin sa, ko ka kore masa yunwa. Kaga alamun wannan yana jin yunwa, ka saya mai abinci ka bashi. In mai iyali ne fa, ka sayi ɗanye ka bashi. Idan goro ne kuma kawai sayi dafaffe ka bashi, ko kuma ka ce a haɗa mai shayi ko a dafa masa indomi, shikenan, ai shi kaɗai ne. Amma in mai gida ne, dan ka bashi ya ci yanzu, yana ci hankalinsa har yanzu yana gida. To ka haɗa mai abin da zai ci kuma ya kai gida, a samu a dafa iyalai kowa ya samu. Waɗannan su ne mutanen da suka fi kowa a wurin Allah. Shi ne Allah ya fi so, wannan kuma aikin shi Allah ya fi son sa. Bayan Allah, ayyuka suna nan masu tarin yawa da mutum zai samu gidan aljanna, amma haƙiƙa wanda Allah ya bashi abin hannu, gwargwadon abin da Allah ya baka, to babu abin da zai taurin shigar da mutum aljanna irin waɗannan ayyuka bayan Allah. Saboda haka muke kira har yanzu da babban murya ga 'yan uwa cewa maganar taimako da taimakawa, maganar ciyarwa da ainihin wato ɗaukan ɗawainiya da kuma bawa musamman marasa ƙarfi da ainihin marayu da matan da suka rasa mazajensu, ko dai sun rasu ko kuma an sake su, ko dai abin da ya kama da haka, irin waɗannan ayyuka na alkhairi su ake son mu yawaita yin su, musamman a wannan lokaci da ake cikin halin kakanikayi, tashin farashi da tsadan abubuwa, gashi kuma kuɗaɗe ba sa yawo a hannun ƙananan talakawa, sai manya-manyan masu kuɗi ne kuɗi yake kewa hannunsu. Duk lokacin da aka shiga matsi, to su masu kuɗi suna ƙara kuɗi ne. Wannan shine binciken da aka yi a duniya cewa lokacin da aka yi corona, kowa na kulle a gida, to masu kuɗi sun ƙara kuɗi ne, kuɗin su ya ƙara ninkawa ne, yayin da talaka shi kuma yake can yana wayyo Allah, wayyo Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya kuma kai mu ga Ramadana, ya ba mu ikon yin ayyuka na ƙwarai a wancan wata mai albarka, kuma in mun yi ya karɓa mana, ya sa mana a cikin mizanin kyawawan ayyukanmu. Hadha wa sallu wa sallimu ala nabiyil karim nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama amara Allah subhanahu wa ta'ala. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ما سألناك فأعطنا وما لم نسألك فلا تحرمنا. اللهم لا تحرمنا ما عندك بسوء ما عندنا. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة وهذا الجهد وعليك التكلان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير. اللهم ارفع عنا الغلا والربا والزنا والزلازل والمحن. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها وأنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا، وقائدنا وسابقنا إلى رضوانك وإلى جناتك جنات النعيم. اللهم ألبسنا به الحلل وأسكننا به الظلل وادفع عنا به النقم واجزنا فيه من النعم برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنك تسمع كلامنا وترى مكاننا وتعلم سرنا وعلانيتنا، لا يخفى عليك شيء من أمرنا، ونحن البائسون الفقيرون الوجلون المستغيثون المستجيرون، نسألك مسألة المساكين، ونبتهل إليك ابتهال المذنبين، وندعوك دعاء الخائفين المضطرين، دعاء من خدع لك رقابهم وذرفت لك عيونهم وذلل لك أجسادهم. اللهم لا تجعلنا بدعائك أشقياء، وكن بنا رؤوفا رحيما يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. اللهم ما سألناك فأعطنا، وما لم نسألك فلا تحرمنا. اللهم لا تحرمنا ما عندك بسوء ما عندنا. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة، وهذا الجهد وعليك التكلان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.